أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
سنسمه على الخرطوم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana sifata waɗanda suke munafukai ne a zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, irin su Walid ibn Mughira, irin su Utbah bin Rabi'a, irin su Amr ibn Hisham. Allah ya ce sanasimuhu alal qur'un, za mu sanya wata alama alal hurdumi a bisa kan hancin tsaron alkiyama. An ce Allah subhanahu wa ta'ala alkiyama wanda suke a zamanin annabi kafiran da basu imani ba, Allah yana sa mu shaida ɗaya bayan ɗaya, a fata ana samu a kan goshi. Walid ibn Mughira, Allah ce za yi masa alama alal hurdumi a bisa tsakiyar kan hancin tsaron alkiyama, da an gan shi sai a gane wannan shine munafikin nan na zamanin manzon Allah. Na'am.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها
musbihin. Inna balawnahum kama balawna ashabul janna. Allah ya ce lalle za mu jarrabe su kamar inda muka jarrabi ma'abota lambuna, wato gonaki na lambu. Su wane ne daga ciki? Allah ya ce su Bani Darwan, su ne waɗanda sun yi imani amma daga baya suka ce da annabi ko Allah ya yarda ko Allah bai yarda ba, wannan gona ta mu za mu je mai aikinta. Aka zuwa ga annabi, sai annabi ce ku ƙyale su. In mutum ya gaya wa Allah magana, shi Allah ya san da shi kuma ya san abin da zai masa. An gane shi ne Allah ce lalle mun jarrabe su, su mutanen Makka, kamar inda muka jarrabi ma'abota waɗannan gonaki na lambuna wanda suke alƙawarin za su je su yi aiki. In za ka samu Allah ce har ma rantsewa suka yi, gobe in ta yi za mu musu bihina sammako da asuba sai dai a ji labarin mun je kayan tunda sun je sun tarar gonar ta yi yabanya ta yi kyau. Na'am.
ولا يستثنون.
Allah ya ce ba su ce insha Allah ba, da sun ce in Allah da gobe sai mun yi kenan. Yasa idan ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai na je kasuwa gobe, in Allah da in baka je ba za ka yi kafara ba. Amma kai shiru ka tsaya iya nan, in baka je kai kafara sai ka ci da mutum 10 ko kai azumin kwana 3 a jere. Wannan rantsuwar da kai dama ka rantse da Allah, kafara ta ka ci da mutum 10 ko kai azumin kwana 3 mota ta bi aini a jere, ko ka yanta kuyanga guda ɗaya. Shi yasa in za ka yi rantsuwa sai ka yi istinai, na rantse da Allah in sha Allah gobe sai na yi kaza. In ba ka yi ba Allah bai taɓa shi kenan. Amma idan ba ka yi wannan togaciyar ba, sai gobe ta ba ka yi abun ba sai a ci to dai ka fa rantse da Allah sai ka yi, kuma wannan kafara wallahi ko a kabari sai Allah ya matsa ka yi ta. Yasa ake so in za ka yi abu ka ce insha Allah, in Allah ya so zan yi kaza. Na'am.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
To ga abin da suka faɗa, shi kuma Allah ga abin da ya yi. Faɗafa alaiha ta'ifun min rabbika. Allah sai ya turo wani mala'ika, tunda sun ce za su yi kuma gonar da masu gonar tamu ce, sun nuna dole sai sun sarrafa wannan abin da yin su. Allah ya ce to ka je ka ƙone gonar, gashi ne yau sun ganta.
Sun tara mutane sun ce gobe ko an yadda ko ba yadda za mu je mu girbe. Allah ya ce ka je ka kona gonas. Allah ya tura mala'ika. Shine Allah subhanahu wataala yake bai annabi Muhammadu labari. An gane, Allah ce sai mai kewayawa ya kewaya ya je cinna gonar wuta, gonar gaba ɗayanta ta zo ta ƙone, ba a samu wani amfani guda ɗaya ba. Su kuma suna ina? Allah ya ce wa muna'imuna suna bacci aka yi aka yi aiki. An Allah ya so abu a saka mala'ikan zai je aiki ya tafiyarsa. Na'am.
فأصبحت كالصريم.
Wallahi suka wayi gari gonar nan inda ka san yankin duhu, ko ka ce a tara gawayi mai duhu da daddare a ce me can, ka ce to dai ya haɗe da duhu ban gane ba mutum ne ko ba mutum ba ne. Haka Allah ya sa aka gona a dare ɗaya. Allah ya ce da mala'ika je ka ƙone ta. Suka wayi gari ga halin da suka tsinci kansu. Na'am, shine Allah ya siffata ta tamkar yankin duhu haka ta koma. Na'am.
فتنادوا مصبحين.
Sai suka sauri suka yi taro, suka ce ku zo mu fita da asuba. Suka yi taro suka yi shawara gaba ɗaya, sai aka yi fita asuba. Suka ce na'am.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صادقين.
Suka ce me ya sammako akan sare waccan gonar ko girbe ta in kun kasance masu gaskiya ne? Na'am.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Dan talaku Allah ce suka tafi. Wanda ya takafatun suna masu ɓoye shawararsu, har ma rawa suka tsara tsakaninsu. Idan mun je tun da an ce ba mu isa mu girbe gonar ba, in ka ɗauka ka bayar ba Allah ka bai ba, to ba za mu bayar ba. Ka ji wasu marwata can an je an ƙona gona, sunan suna tunanin rowa. To yaya ka ga rowa ta ɓaci? Na'am.
ألا يدخلنها اليوم عليكم
Miskin. Suka ce ai yau miskini ma ba zai shiga gonar mu ba. A je a tsare duk inda aka san wani matalauci zai zo ya karɓi zakka, to kar a bai zakka. Nan kuma su bai sani ba kan su je gona Allah ya ƙone gona. Na'am.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka wayi gari suna masu rowa akan masu faɗan la ilaha illallah. Shi kuma tuna Allah ma ya ƙwace abin da baki ɗaya. Na'am.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
To Allah ya ce falan mara auha, da suka je suka bi gonar ta baki wulin, gona ce ta dabino da alkama da inibi da ruman da tufa. Suka ƙirƙiro rowa suka dasa. Tunda an ce mana kaza to ba za ma bai kuwa ba, duk wani almajiri ko zakka, ka san ita ka'idar zakka ta noma, ran da aka girbe rana ake fitarwa, kuma a gonar ba a yarda ka ɗauko ka ga gida ba. Kawai da yanzu ana saba dokokin Allah ne kawai, sai mutum ya ɗebo ya kawo gida ta kwana biyu kuma sannan ya ce zai ba da zakka. Amma abin da Allah ya ce, manzon Allah ya isar da saƙo, idan aka je gona aka girbe aka yi dami dami, to kan dami zai zo gida, sai ka fitar mai haƙƙin Allah. Dami 20 zan ba da guda ɗaya tak. Ai yayi dami 20 ka ba da ɗaya bai kai, ai baka ragu ba. Haka aka ce ai dami 20 guda ɗaya, dami 20 ka ga ba yawa. Amma sai an ɗebo an kawo gida sannan za a fitar, kuma ƙa'ida ba haka aka ce ai ba. An gane ai. Na'am, da suka zo suka ga wannan gona tasu ta yi baƙi ta canza kala, suka ce inna laballu, wallahi mun yi kuskure ba, an samu matsala. To sun zo sun tada rowa suka tanada ma ka abe Allah, Allah kuma karɓe a masa ba gaba ɗaya. Ai kaga an samu matsala. Eh, Allah ka tsare mu da rowa. Na'am.
بل نحن محرومون.
A'a, suka ce ba haka ba ne, na hana mafaru kawai dai Allah ya so ya hana mu kawai. Amma sai da aka bari mun yi noma, mun yi maimai, mun yi komai, ta fito dole sai ya ƙwace mana. Ba sa ganin da gonar da abin da aka shuka da masu abin nawaye. To suka ce ba za su bashi ba, ya ƙwace kayansa. To me Wasu suka ce su kawai sun san Allah ana shi, shi kuma Allah albashi din haka hannunsa yake baya haka. Haka ne ko? Shi ya ga kansa yadullahi mabasuɗatani, haka Qur'ani ya ce hannun Allah haka su guda biyu, mabasuɗatani shimfiɗaɗɗu ne guda biyu haka. An gane ai. Na'am.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsaduhum, mafi hankalinsu daga ciki sai ice alam aqul lakum, shin ba na gaya muku ba, laula tusabbihun, dan me ba za ku tsarkake Allah ba, ya ba ku gonar, ku ce Allah za mu fita mu girbi in Allah ya yarda kuma za mu ba da haƙƙin kaza, ku faɗa ga da Allah ya ƙyale ku. Amma su kai gaban kanku, shi ma ya nasa, kuma nasa shine daidai, kuna ku ba daidai ba ne. Na'am.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا
zalimin. Qalu suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mun gano mun kasance mu muka zalunci kanmu da kanmu, ba Allah ne ya zalunci mu ba. Na'am.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Fa aqbala ba'dhum ala ba'din, shashin su sai fuskanci shashi. An ce su 20 ne, 10 suka fuskanci 10. Sai wani ce kaga kai ka janyo mana haka. Ya ce ba ni ba ne, gashi na kusa da kai. To zargin juna ne ya talawa muna, shine suna zargin junansu. Allah yake bi annabi labari, kowa na ɗora kowa ne. Da aka ce za a yi, kai ba kai ne kake ka hana mu, ya zan hana ku ce sai kun yi. Kaga sai kuma abu da ya da kansu, sai Allah ya ba su isu isu suke tattauna. Sai Allah ya ce ga annabi Muhammad ga abin da waɗancan suke ka bai mutanen Makka labari, su ma haka muka jarabe su da wani abu. Na'am.
قالوا يا ويلنا إنا كنا
طاغين. Qalu ya wailana, suka ce mun shiga uku, ba mu kyauta ba, inna kunna ɗagin, mun kasance masu tsallake iyaka, mun ƙetare iyaka. Ya Allah zai zane da muka tsallaka masa zanensa? Kai ma ka san ba zai ƙyale ka ba. Na'am.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا
راغبون. Asa rabbuna, muna tsammanin Allah an yi badila khairan minha, zai canja mana mafi alkhairi daga gonar da ya ƙone mana. Kaji sun yi ina ba ko sun dawo ga Allah. Da ai bujirewa suka yi, da suka bujire Allah shi ma sai bujire musu. Shi kuma Allah ya bujire ma sai ka dawo gunsa, in ba ka ba sai ya ƙyale ka. To gona ta baki, kana jin shuka ma za ta fito a gonar, ko me aka ko ruwan me aka yi ba za ta fito ba. Amma sun sallama sun dawo ga Allahu. To da suke ga Allah, shi kuma ka san Allah abin da yake so kawai ka sallama ka biyo sai ya karɓa. An gane, inna ila rabbina ragibuna, lalle mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Ubangijinmu, abin da ya faru ya faru, ya haƙuri. Na'am.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kadhalika al'azabu, Allah ya ce haka azabun mu take. In kana ganin zaka ja da mu, sai mu dan buɗe kaɗan, sai mu dan jefo maka wani abu. A to ka zo kun yi shuka ko 20, kuna ta buri an gama ruwa ta fito za a je gobe an tarar ta ƙone, kaga baka maka ma za a shige kuma. Ya za a nemi abinci, ya za a yi kaza, musamman wanda suke dogaro da kayan noma. Ai kaga da matsala. To shine Allah subhanahu wataala ya ce kazalikal azabu, haka dai azaba take, amma Allah ya ce wal azabul akhirati, azaban lahira akbar, ita ce mafi girma, law kanu ya'lamuna. Da bayan Allah sun san yadda azaba Allah take, da kowa ya canza tunani, da kowa ya canza biyayya, an dawo gun Allah an sallama masa duk abin da ya ce a yi a yi, a bari a bari. Saboda ita alƙiyaman nan da kake gani ba ɗan iska fa, Wallahi wuta aljanna ana gama hisabi magana ta gare. Tozal a araf ba shi ne da ake ta magana ba, to shi ma baje shi ake yi. An zuba ana cikin hisabi sai Allah ce sai mala'iku su sarki ya tabbata da Allah wannan ladansa 10 zunubinsa 10, sai Allah ya ce ya hau tozal araf. Ka ji wannan ake dora a yau wannan ladan ka in daidai da laifin ka, to ya za a yi da kai? Ana so ka samu lada 11 zunubi 9, sai ka samu 10 10, aka matsala ta zo. Allah ce a ɗora su a nan, su hango aljanna su hango wuta, tun da ladan suna ma daidai da daidai yake. A nan ake tara su, ai taraki in wuta ta ce Allah ko ihu zai yi, wuta ce Allah yake nuna ta kai kuru. Ka san wuta Allah ba kyau, ba kyau. Allah ka raba mu da ita. To ka ji ba, in aljanna ta hango su gane su murna, in can ta hango a gama kuka. To sai an gama hisabi, za a rufe aljanna a rufe wuta. Sai Allah ce ya ku bayina, ƴaƴan bayina, ku yangi ƴaƴan ku yangina, menene tsammanin ku a yau? Na ce ku zo mun da lada fiye da zunubi, kun zo da lada daidai da zunubi. Sai a ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun yi kuskure ba mu kyauta ba, yau sai da ta ga dama, amma muna neman afuwa. Idan akwai al'umma annabi Muhammad a cikin wannan koyar Arab, Allah muna neman afuwa bi jahi Muhammad Rasulullahi. Sai mala'iku su daga kabbara su ɗau salati. Sai Allah ce to iri irin mutanensa ku fito da su. Annabi na da girma ma ne. Kaji ba iri irin mutanen annabi a fito da su to daga can. In aka fito da su gaba ɗaya, waɗancan su kuma ka ga ba al'umma annabi ba ne. Ya rabbi bi jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce to ku gwaje to yau za a kai su aljanna kawai. An dace ko ba a dace ba? Ta wace hanya aka baka dace? Kan manzan Allah. Zato ake so kai ta ganin girman annabi da martabarsa da darajarsa wacce Allah ya bashi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
إن للمتقين عند ربهم جنات
النعيم. To kaga nan Allah ya siffata waccan azaba, to sai kuma aka dawo gun masu biyayya ga Allah. Allah ce innal muttaqina inda rabbihim, su ko masu tsoron Allah gun ubangijinsu bai sakamakon su jannatin na'im, aljannar jin daɗi, aljannar ni'ima. Allah ka ba mu aljanna. Kisa duk wani bawan Allah abin da yake buƙata ya samu rahama ta Allah. Idan rahama Allah ka sake ta sulle ma dan uwa, to an shiga bala'i. Kuma na faɗa yau in ka mutu ba kai alkiyama ka ta zo, abin da kake jira hisabi. Kuma ana kai ka kabari zaka gane kai dan aljanna ne ko dan wuta ne. Zaka gane matsalolin cibar ka tai. Kisa farkon alkiyama ka mutuwa kana yi magana ta ƙare. Ake so musulmi ya yi ta ƙoƙari, ya ta ijtihadi, kai ya jinkiri da tuba wajen Allah. An gane aljanna Allah subhanahu wataala ya tanade ta ga masu tsoronsa gwargwadon iko. Kisa duk inda Allah zai magana zai ce ta tabbata ga masu tsoron mu. To kaga wanda ya san baya tsoron Allah ai ba zai sare da aljanna ba. Ita kuma na gaya muku aljanna Allah ce ya halice ta ba dan shi ba, shi ba jin daɗi Allah irin na halitta azas a ce shiga aljanna to me zai ci da ita? Ya kirkire ta dan kai bawansa, dan mutum bi Allah halicci aljanna, mutum aljanna su kenan. Mala'ikun Allah ba sa shiga aljanna. In ka ga mala'ika aljanna sabis ne aka baka aljanna, sai Allah ce da mala'iku to ku je ku rarraba su a gidansu na aljanna. Kuma duk abin da ya kamata ku nuna musu ku mala'iku ku nuna musu. Kaga dai su ba sa saban Allah, to amma su ne yaranka a cikin aljanna. Kai ba za gode Allah ba ma, Allah ya mala'iku da ka da ka sun zama yaranka a cikin aljanna. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya zo ya kera ka, ya gyara ka, ya ma abubuwa kala kala.
Na jin daɗi. Kuma na gaya muku kamar yadda na faɗa, ita aljanna da Allah ya kirkira ya tara mala'ikunsa gaba ɗaya, sai ce na zare muku jin daɗin ni'ima ta aljanna, na zare muku jin zafi na wuta. Mala'iku su ne zabaniyawa a cikin wuta, su ɗau wuta haka a hannunsu tana garaushinta, kamar kai ne ka ɗauki kankara ma za su ci ta. Su haka Allah ya hore jikinsu. Haka aljannan sun shiga ba ruwansu da ita. To kaga dan uwa, kai da Allah ya ce ya ƙirƙiri aljanna dan kai, ya yi ni'imomin aljanna dan kai, ya ware ka ice kawai abin da za ka yi masa abu ne guda biyar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ka riƙe wannan kalmar guda ɗaya ce. To wannan kalmar ta istiqama ce. Istiqama kuma ana shigar da ita da tsayuwa akan Allah zalla. Me ya jona maka a gaba sai ya jona maka annabi Muhammad. Shi kuma wannan annabin da kaga Allah ya sa shi a gaban sunansa ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. To wannan mai sunan na gaba, in baka san aljanna ka ba, shine aljanna ka. In ka sake wannan mai sunan da Allah ya sa shi a gaban sunansa ya sille ma, to kuma ya lalace maka. Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ina Dabka ya ilu, ina Isma'il, ina Abada ya ilu, ina ɗan ya ilu. Allah ya tara su ice ku je sama ta ɗaya, ku gano min gabas ɗinta da yammanta, kudinta da arewa, tsawonta da faɗinta. Wani abu na ajiye a cikinta wannan ni Allah na fi son sa. Tsaya ka ji. Suka ce wa ya kaf duk inda za su duba sai ga an sa annabi Muhammadu. Sarki ya tabbata ga Allah, duk inda muka duba wannan bawan naka shi muke gani. Sai Allah ce da wa'annan mala'iku, to da saman da kuka je da ku mala'ikun gaba ɗaya da abin da ke cikinta, na rantse da zati na ba dan wannan mai sunan ba duk da ban halicce ku ba. Sai wani mutum ya daka tsalle sai ya ce ba haka ba. Ya za a yi da wannan mutum? Ka ga ga mahaukaci. Ai kai ma akwai abu, yanzu ba gashi an ce an yi aljanna dan kai ba? Dan kai aka halicce ta. To kai an yi wancan abun dan kai, baka yadda an yi wancan dan wannan ba. Abin da Allah ya halitta dan mu yawanci zai kirgu? Ba zai kirgu ba. Yanzu sa bawa waye? Sa bawa na waye? Sai Allah ya ce kama shi bawa na ne, ɗaure shi, ɗan wuka yanka shi. Allah ne iya da Allah bai da kai saka yanka ma bawa ba. Sai Allah ce amma abin da yasa na ce ka ɗaure shi ka yanka shi dan kai na halitta. Ka soya shi. In ka yanka iyanku yanka uku ake ɗaya. Uku ake yi. Allah za a baka lada 10, kuma baka san wannan ladan wani iri ne. Ai kaga an baka da yawa ko? To idan ka ɗauka ka ci kana jin daɗi, lada 20, lada 30, kuma can kayan gashi an baka lada. Da Allah bai yarda ba kayan gawa ba, to sai ce dan kai ne kai ka fi son. Bayan sai ga kamar sa a yara suna ja, sai a ce dan Allah kan ce ɗauki ku faɗa ne ta can. Kamar mutum ba an gani. A ce kai wannan gudu wallahi ba. Hakan shi yana da daraja ne da Allah ya tsara masa. To da haka ake gane dan an ce Allah a wurin ka ya ce eh haka. Jibrilu ku je sama ta biyu, suka kewaye sama ta biyu kaf da tarkacen alatullah, tarkacen kayan Allah. Sarki ya tafi ga Allah, yanda muka gani a sama ta ɗaya haka muka gani a wasu sama ta biyu. Wannan mai sunan na da ka kara shi da naka shi kada muke gani. Allah ce Jibrilu na rantse da zati na da ku da tarkacen ciki ba dan shi wannan mai sunan da ni Allah da malikin ku ba. Saboda Allah wata gwaninta ice sama da ƙasa ta bauta mu baya karuwa. Wannan ya gaya maka wannan sai ce abu ne dan wancan shikenan ba ruwanka, ta ina ruwanka ba. Abu mai daɗin ji? Wallahi daɗin ji ne shi ba ruwanka ai. Haka tun daga haɗi zuwa ta bakwai. To in yanke malakutan Allah gaba ɗaya. Allah ya turo wannan mala'ikun duk amsa ɗaya ce tak.
Ba wani da muka gani fiye da wannan da ka jingina kanka da shi. Sai Allah ce Jibrilu je ka aljanna ka gani. Ita shi je aljanna. Da ya je aljanna sai ya je wajen Durwan mai tsaron aljanna. Durwan mai tsaron aljanna, Jibril ya je ce Allah ya ce zan zo shiga aljanna, ita kuma ga ita aljannan nan da abin da ke cikinta menene tsarin ta, irin tsarin sauran malakutai ne? Durwan ya ce ga ta nan shiga. Jibril izo sai ga an sa la ilaha illallah, an sassarƙafe wajen da sunan Allah. Sunan Allah da aka sa a jikin mukullin aljanna, kufulul janna, mukullin aljanna ya fi Kano. To Kano din ne a girma ba, tafkeken mukulli ne amma na sunan Allah. Jibril alaihi salatu wassalam da ije wajen sai ce la ilaha illallah la, sai da ya faɗe ta 380,000 mukullin goma su ne ba. Idawo kilmu ifa da gaban Allah, sarki ya tabbata ga Allah, na je gun Durwan ya ki buɗe mu, ya ce ni zan buɗe, amma na je na ga sunanka an sarƙafe, na kiranka na kiranka mukullin ya ki motsi. Sai ce Jibrilu, ai ni mukullin ne baka gane mabuɗin ba. In ce je ka mai tsakiyar ha'un ɗin, hakurin ha'un, kalli cikinsa. Wallahi da ya zo ya kalli haka sai ga an sa Muhammadu Rasulullahi. Yana faɗa sai ta buɗe sai shiga. To kai ɗan uwa, aljannar da za a baka sai wancan shi ne certificate ɗinka. In ka sake ya lalace a nan duniya, to a can ma ya lalace. Shi sa ake cewa ka tsaya ka nutsu. Mala'ika ya je ya karanta ta 380,000 ta ki buɗewa, wanda kamata da ya ce la ilaha illallah ta buɗe. Jibrilu ne, bakinsa ba irin bakunan mu ba ne. Idan ya magana ɗaya sai ta kauraye adadin mutanen duniya. Jibrilu alaihi salatu wasalam harshensa na gashi ne, zuciyarsa ta gashi ce Jibrilu, gashin kuma na gold na dinariya, ba irin jiki ne da shi irin haka ba. A'a, ya je wannan mace ba, yana zuwa yana faɗa tana buɗe sai shiga, sai ga duk abin da aka kera aljanna da sunan Annabi Muhammad abu. To ya ga lambunan aljanna sunan Annabi ne, benayen aljanna sunayen Annabi ne, nuhurun nuhurun la'aini, dukkan ɗin ƙirjin matan aljanna an san Annabi Muhammad. To kowace fuskar aljanna sunan Annabi aka sa. Wa ya tsara mai annabin? Ba Allah ba ne ba shi? To yanzu kai idan a nan ba kwa shiri da girman Annabi da martabar da Allah ya bashi, kana jin a nan za ku shirya da Allah? Ba an ce sunansa ne mun hudun ka je ka yi gurguru ka dawo, ka ga an samu matsala. Kisa tun a nan ake so ka girmama wannan suna, kuma ka ji nauyinsa, kuma ka yabe shi, kuma ka yi masa salati. Ya hana ka bacci ma ka je ɗaki kwanciya ka ga wani irin so ake so ka annabi. Na taɓa gaya muku, Qur'ani sai ce idan ka ji babarka da babanka sun fi annabi a ranka, kai fasiki ne. Fasiki ba, fasikin ba na mace ba, na ɗan wuta. Ka ji maganar nan. Kuma kalli girman uwa da uba. Qur'ani ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini. To duk wannan abu Allah ce da yabo uwa da uba mai da suna da ko habibi rasulullahi. Sashi a gaba, wannan annabin ya fi babanka da babanka. To kai dan uwa, Qur'ani ne yake baka shawara. Idan ka ji matarka da ƴaƴanka sun fi annabi a ranka, kai fasiki ne. Ba huɗu ba kenan? Idan ka ji dukiyarka da gidanka sun fi annabi, kai fasiki ne. Idan ka ji harkokinka na siye da siyarwa da dangin karanka sun fi annabi, kai fasiki ne. To dan Allah dan annabi, Qur'ani ce ma kai fasiki ne in ka fifita wani akan Annabi Muhammadu. Ya za ka ɗauki wannan annabi? Eh, ai ka gan akwai abin da ya fi girma. To kalli uwa ba da uba. Za ka ce uwa da uba wa khafir lahuma janaha min adh-dhilli wa qul rabbi arhamhuma. To ka ji yadda Allah ya ce musu ba. In babanka ya kiranka, an ce ma ba a yarda ka daka idansa a cikin idanka ba saboda girmama.
Kar ka je ka miƙe tsaye baba gani a wa khafir lahuma janaha min al-dhulli, kai ƙasa ƙasa da fuka-fukan ka wa'annan. Ka je ka ce baba gani, kar ka je ka tsaya gabansa. Domin me? Ya auri mahaifiyarka ta haife ka, ya ɗauke ka, kai man kashi, kai man fitsari, cin ka, shan ka, sutura ka, wannan shi ne. In ba ka da kunya ba, ko ba a ce ɗan risina ba, ba ai ka risina masa. Ai shi ne ɗan halal, ai ɗan halal shi ke babansa ladabi. In ka mutu yana wa babansa hawan ƙawara, to a je a ɗan duba. To kuma Allah ya ce ka bi shi, ka nemi wani gani gani, ai kai ma ka san bai kyauta ba. Dole uba ka girma shi, uwa ka girmama ta. Allah ya ce, ka ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bil amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. To kai Allah ya lissafa abu takwas, ya ce abu takwas ɗin ko ba ka daga masu. Akwai kamar uwa da uba, mace da ɗa ba, gidan da kake ɗan zaune ba, ɗan kuɗin da kake, wallahi su ai Allah da yake ya lalube ka sai ba duk abin da ka fi so. Bai ba ko ɗaya a cikin abu takwas ɗin da duk ya san kana mu'amala da su. Sai ce to ka ɗebe su ka mai da su baya, ka ɗauko Annabi Muhammad. Sashi a gaba. Ba za ka dace ba? To haka ake so. Haka ake so musulmi ya ɗauki annabi. Don musulmi ya wannan iyo kyakkyawan fahimta ga annabi, wallahi ya nasara kuma ya dace. Amma idan musulmi ka ga ina haka haka akan annabi, to lamari ya lalace. Allah ka tsare mu. Yawa, shi sa ko malaman baya abin da suke cewa a rinka gaya wa 'ya'ya wasu abubuwa na manya-manyan jigajigai na annabi don 'ya'yan su gano girman annabi. Haka dama ake buƙata. An gane? To shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ana sai ya ce ita aljanna mun halicce ta ne gawa ga masu tsoron Allah. Kuma na sha gaya muku abin da ya sa shi Qur'ani fa zakir ne fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Kullun abin da Allah yake cewa da annabi dan da tunatar da sahabbai sun sani da gaya musu. Ruwan faɗan za ta sa mumini ya aiki mai kyau. Allah sai ya raba rayuwar gida biyu. Yace akwai rayuwar duniya ƴan ƙarama ce, ɗan gutsila ce. Kai mutum ka san wannan. Jin da kai da jin daɗin duniya Allah ce zan raba ka da ita. Abu biyar Annabi Muhammadu ya ce na zauna a cikin abu biyar, kowa sai ya zauna. To kai annabi ya ce ya zauna a biyar, kai ba za ka zauna ba? Ya ce na farko na zauna a tsatsan mahaifina Abdullahi, ce ne ɗaya. Ya dawo da ni tsatsan mahaifiyata Amina, ce na biyu. Sai ta kawo tsatsan duniya, sai na ga duniya. Zan koma tsatso na ƙasa, a tona ƙasa a sa haka annabi ce. Nawa kenan? Eh? Nawa kenan? To kun yi bauta. Hudu ko? Na biyar ice akwai wata rana sunanta alƙiyama. Kowa zai je ta, ko ya ƙi ko ya so, ko ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba, wannan rana Allah ce zai je ta. To yanzu nawa muka gani? Ba mun ga uku ba? Mun ga uku, yanzu abin da muke jira ƙasa. In aka tona aka saka kuma na ƙarshe shine Allah zai tashe ka a wata sabuwar ƙasa ba irin wannan ba. Ƙasa ce ba taɓa sabon Allah a kanta ba. Allah zai tashe kuma ima hisabi. Shi sa annabi ya ce ba a shiga aljanna da musulunci, ba a shiga aljanna da addini, amma ana shiga da imani. Shi sa to idan ka ce kuma sirrin imanin, tafiyar imani gaba ɗaya wane ne? Shine Annabi Muhammad. Ali Iyal mai ashfa'i ice wal fajar, an gane? Sai ce wannan wal fajar ɗin fa da Allah ce ya rantse da alfajar, ba yana nufin alfajir wanda yake fitowa nan ba. Yace alfajaru huwa al-imanu bi rasulillahi. Yace huwa imanu, ya ce huwa imanin huwa huwa. Yace ai shine imanin, shine ma kansa imanin gaba ɗaya. Minhu tafajjarul imani, ta cikin annabi ne kowa isa wa imaninsa a duniya.
Ba ya gama magana ba? Ita wannan fajjar ɗin ba tana nufin ta alfin a ta inda kowa ibubbugo ya sami imaninsa daga jikin Annabi Muhammad. Aka ga ya gama magana. Kai kuma ya baka sai ka je kai ta bincike. Ji da ya turo ma maganar. Kai kuma ka je kai ta sace ka ga ya aka yi wannan magana, kuma gashi Alƙur'ani ce. Kenan ya rage naka. Haka ake so ka ɗauki annabi. Din dai kai da wani tsarkin aikin ka je gaban Allah sai ga aikin kai dai gashi. Akwai da kuma da kume a cikin aikin. Wallahi akwai da kuma ana ce da kuma da ba kyau. To kanka saki Allah ce wannan wa ce kai wannan, to an samu matsala. To yasa ba a so in ko ka je wa Allah da Annabi Muhammad, to wallahi ka samu komai a fadan Allah. Allah ka samu dace. Masha Allah. Shine Allah subhanahu wataala ce masu tsoro, wato haƙiƙa masu tsoron Allah a wajen Ubangijinsu suna da wata aljanna sunan ma jannatun na'imi. Akwai jannatun na'imi a cikin aljannatan nan guda takwas. Wai aljanna jin daɗi da Allah ya kirkiro. Allah ka mana rahama. Shi sa duk wanda ya mutu inda Allah ya ce za shi aljanna sama. Na sha gaya muku. Duniyar nan gudan garo shi ake mai ita. Kaga saman nan da ka gani, wallahi duk nan za a tare duk wanda Allah ya baka aljanna. Shi sa ka kiyaye da dokar Allah. Wannan saman kalle ta ba sama bace. Ka san me wannan? Qaf wal me wal qur'anul majid. Wannan duhun da ka gani dutsen ƙaf ne. Hasken sa ne yasa ta wannan kamar bulabulas. Baka isa ka gano sama ta ɗaya ba. Tafiya shekara 500 ba za a gano. Ka harba bindiga bullet ko ita kusa ya tafiya shekara 500 kai ya tsaya. Sannan ije sama ta ɗaya. To yaya? Za a iya? Ba za a iya ba. To ko jirgi kalli jirgi ba in yi nan ba ka san abin da ke kashi? Kilomita 30,000 yake landin a sama, sannan kowa ya fito ya abin da zai. 30,000, la ilaha illallah. Yanzu wannan asirin yau a rayu. Allah. To ai ka gaba sai ya shige gajimare ba, wannan za ka ga ya shige shi ma tuni ya samanta, sai ka ga gajimaren a ƙasa, jirgin a sama. To amma ba wannan ba bai yi dan gutsulin tafiya ba ma akan tafiyar sama. To ka ji ba, amma Allah sai ce idan ka na baka aljanna, ni Allah zan zama maƙocinka kai bawana. To da Allah ba sai in tsaya in nutsu in ga to abin nan da Allah ya ce zan zama maƙocinsa, me Allah yake so na yi in zama maƙocinsa? Sai in gano, sai in duku wannan abin daidai gwargwado, sai ku zauna da Allah lafiya. To dama haka ake buƙata. Allah ka sa mu dace. Na'am.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ce kwa sanya musulmai kamar masu saban Allah. Ai ba za ka sanya wanda yake bin Allah da mai saban Allah, ai ba ma daidai suke abun Allah ba. Wannan ya dan kiyaye, wancan ko bai kiyaye ba. Wannan ya taka dokar Allah, yawa Allah izgilanci, shi kuma Allah ba ya ma izgilanci. In ka nema izgilanci, ka san izgilanci? Kamar kuna tsaye da mutum, ya ka dan taka shi haka sai ce kai ka taka ni kai ba, ya haƙuri. Sai kuma taka ce kana daɗa taka ni ba ka kula ba kai. Haka ne, to izgilanci kenan, ka saba Allah ka tuba, ka kuma zunguro shi ka tuba. To in ya tashi kama ka baya so ka tuba, to a nan matsalar take, sai kana saban sai Allah yana ka tuba. Yasa to ba a so ka rinka Allah izgilanci. In ka tuba ka tuba, in ya karɓe ka ya karɓe ka. Shi kuma Allah da ya munajati shi da Annabi Muhammadu ya ce ba abun da wani bawa na daga al'ummarka zai takan doka yi mata kaca-kaca face in ya roƙe ni kuma Allah sai na gafarta masa. Har yanzu haka yake a rubuce. Ƙofar karɓar tuba tana sham, tana wajen sham, a daidai nan take. Allah ya batta daga saman sham ɗin a buɗe. Duk abin da za ka yi na laifi nan gun za shi. To, kwa sanya musulmai kal mujrimina, wato wanda yake wa Allah gwargwadon abin da Allah yake so da kuma wanda yake abin da Allah baya so. Shi Allah wato wani irin sarki ne mai wata irin gwaninta.
Ya ɗauko dokoki ya sa maka, amma baka sani in ka ɓata wa Allah shi ba a ɓata masa. Me yasa da ya ware kansa sai ce da Annabi Muhammadu, sai ce da ita shi nuna wa Annabi shi kansa yadda Allah yake. Shi sa ma ake so ma ka ma fahimci ma Allah ma, dan ka rinka tunanin ko akwai wani abu da za ka yi kaza, a'a. Sai ce da manzo Allah, ba ni da farko, ban da tsakiya, ban da ƙarshe, ba wanne ya san yadda nake a kan kaina, ni kaɗai na san kaina, a ɓoye nake yanzu na fito. An gane? Da ya tashi sai ce da manzo Allah, ni Allah ba na motsi gaba ɗaya irin motsin halitta. To kalli halitta Allah, su rana, su wata, su taurari, su hayaki, su ruwa, misali nan zaka ba ta kanka zaka fara ba, a wa'ancan abubuwan zaka fara kallon su. Sai Allah ce baya irin wannan motsi. Sai ce da manzo Allah, ni ko ba a daskare nake kamar dutse ɗin gingin kawai, ba na rashin motsi, ina motsin, amma motsin ba irin wanda nake motsi irin nasa. Duk wani abu mai motsi jamidi ko mai ito bai kama da Allah ba. Sai Allah ya ce ni kuma ba bi na taro ba kamar bishiya ta motsa, itan ta baya motsa. Allah ce ba haka nake ba. Malam mai adiyatul mu'ti ya ce Allah ba kamar wahainiya yake ba. Duk abin da jingina ya zama irin abu, ya ce ba haka Allah yake ba. Shi Allah baya ci, baya sha, baya sha'awa komai. Ya halicci ci da sha da sha'awa sai isa bayan sa wanda za su yi wannan abu, shi baya yi. Wai dan ka daɗa fahimtar shi bayan da ma sifarsa take. Shi kuma da ya tayi sai ce ba a zagin sa shi Allah. Kaga ba shi da uwa, ba shi da uwa, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka. Shi Allah shi bai fito a mace ba, shi ba namiji ba ne, shi ba bi taro ba. To za ka zaga nasa ko akwai? To ba uwa, ba uwa, ba da mace, ba shi da 'ya'ya, kakanni babu. Ice ban da ɗan uwa, ba wani kuma iri na ko misali na ko kwatankwaci na, kowa bawa na ne, ko bai kama da ni ba, ni ko ban yi kama da shi. To da Allah kai ya za ka ɗauki wannan? Sai ce na halicci bayi da yawa ba don su taimaka min ba, da na ƙirƙiro su da ni'imata don kuma in taimake su. Babu kai Allah ya ƙirƙiro ka, yi ma abubuwa iri-iri na ni'ima a tare da kai. Sai ce to ga wata 'yar doka ta kawai zan ɗan jarrabe ka ne, amma ba idan mala'ikun da na halitta da annabawa da manzanni da kun tare gaba ɗaya kun zo gaba na kuna ta ibada, kallon ku kawai nake, ba na ƙaruwa, ba a ƙara ni. Inda nake ɗin nan ba ku haka nake da ku. Tare ka da Allah. Kaga in kana da fasaha ma sai ka tsaya kawai, in ya ce ka yi ka yi. Yan kusakurai da ake fama da su a ta tura ma istighfari, shi kuma ta gafartawa. Ice idan kuma abin da nake so kuke ta yi, ni ban ƙaru da wannan abu, inda nake ɗin nan kuka same ni Allah haka nake, Allah ba a daɗa ni ba a rage ni. Kullum ba ku nake, ni ko ba a bani, a tsaye nake da kaina a wadace, duk ba ku da shi. Sai ce amma zan muku wani abu ɗaya, ta wannan abun za ku ji tsoro na, wanda bai ji tsoro na ta zama to ba zai ji tsoro na ba. Kawai sai Allah ka san la ilaha illallah. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad a farkon halittarsa, ya ce zai tsara duniya, ya gyara duniya, ya mata wani canji. Sai ce amma abin da yasa ba zai barta ba, so ike jarrabu bayansa. Bayansa zai raba su da wannan duniya, za su so ta, su so ta, ba za ma so su koma gun Allah ba. Ba gashi ba, ba yake son koma gun Allah? Ko akwai mai masa addu'a mu ce Allah wancan ya ce zai taho. Allah ba a so, ya gani? Sai Allah ce ba dan wannan ba sai ya ƙyale duniyar. To dan kada bawa na in ya taka ni, in na ce zan maka kaza bai san kaza din ba, sai Allah kawai sai kirkiro mutuwa kawai. Sai ce zan kashe kowa, sai na kashe ku. Wannan kisan da Allah ya ce zai ma, ya ce in baka ji tsoron sa nan ba za ka tsoron sa ba. Mutuwa wa'azi ce kar ga mai imani, ga wannan wa bai da imani. To kuna tare da mutum ya mutu, maganarsa ta kare, duk abin da in mallaka a ranar ba shi da wani amfani. To kai ba za ka tsoron Allah a wannan ba? To yasa Allah sai ya tace kansa, Ya wanke kansa. Me ya ta wanke kansa? Sai ce ma shi alganiyu ne, sai ce alhayyu ne, rayayye ne, rayuwar da ba ta da farko ba tsakiya ba ƙarshe. Sai ce alƙayyum, kuma ni a tsaye nake da kaina, ban jingina da kowa ba. Sai ce amma duk bayina sama da ƙasa da ni suka jingina, kuma kowa ni nake bashi. Yanzu kai dan Allah kalli adadin halittar Allah ta tudu da ta kwari, ya ce duk ni nake bin kowa, ni ko ba a bani ibada na ce ku kawai jarraba ku nake, kun yi ba ku ba haka nake. Kaga ba za ka tsoron sa ba. Sai ce in ya tashi kashe ka akwai abu guda biyu, akwai asujinu, akwai al'ali, wato iliyun. Yace akwai wani barzakho a sama za mu tara rayuka, in mun tara su rayuka da ka mutu, yanzu idan mutum ya mutu ransa can yake tafiya in mutumin kirki ne. Idan babanka ya riga ka mutuwa sai ka mutu kana hawa, sai babanka ya ce kai awwalu yanzu ka zo, a misali ne ya yi eh ce wallahi wallahi baba yanzu na zo, ya duniya ce wallahi tana nan ana targima, ga zafi ga sauro ga talauci ga yunwa ga kaza ga kaza. Yace ga kana muna gun Allah ba ruwan mu, kawai jira muke ma gobe ta zo duk da aljanna nan Allah zai ba. Wallahi sai ka ji kuna rayuwa kai da babanka a wannan dausayin na aljanna. Sai kai kuma da ka bar wasu a nan ka ce kai ina ma su wane su wane su wane sun san haka ake jin daɗin na, ai da an gun Allah. Kamar ya dawo i ba ku shawara ce wallahi ku zo gun Allah. Nan a bala'i ake can gunsa, in kun ji ni'imar da take can sai kai mamaki. Sai Allah sai ya haska ma ice abin da yake gona shine madawwami, wannan duniyar ba za ta zauna ba. Duk wani wanda ka taɓa jin sunansa Allah ya kashe shi ko bai kashe shi ba. To yanzu ba tarkace ne suka rage. To annaba sun mutu, manzanni sun mutu, duk wani wali ma da kaji ana rigima kansa ya mutu. To yaya? Kai ba sai kanka faɗa ba kai ba? To duk wanda zaka ji an faɗa ana rigima kan da ka je ka bincika ya ga ba shi. Ko ba zai dawo ba har abadan abadan ya tafi kenan. Ko ka taɓa ganin wani ya mutu ya dawo? Babu. To yanzu wannan kaga ai ka ji tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ce shi yasa na kirkiro abubuwa na ce na kure. Wata ran dai za mu magana kan aljannan nan daga farkon ta har ƙarshe har hisabi, ka ji ma wayan da ita aljanna take. Dan ka je kai ta kuka da daddare. Na ce Allah a rinka roƙon Allah ya ba da rama ya ba da aljanna. Ka san ba Allah in kana kuka ya sai turo ba aljanna. Shi Allah ya fi so kana roƙon sa ma ka rinka kuka. To kukan ne ke masa irin yake gani. Ba ya iya yi. Allah ya sa mu dace. An gane ko na'am? Shi an kwana ko? To na'am.
A wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara shi lafiya da fatan shi ya sha ruwa lafiya. Allah kuma ya maimaita musulmi, Allah ya ji kan iyaye. Ya ce malam, zan iya yin sallar tarawihi a gida? Da in yi a gida da kuma in yi a masallaci, wanne ne ba fa'ida?
Sallar tarawihi, ka gane ko? Wato duk wata sallah ta nafila, duk wata sallah ta nafila in bar da guda biyu, sallar idi babba da sallar idi karama. Ka yi ta a ɗakin gafi ka je masallaci ko. Yanzu misali ba kawai dai abin da ya sa wani na ƙarfafa wani. Sallar tarawihi kamar yadda aka sani Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
da irin wannan watan na azumi kawai sai ce in mun yi shayi ku zo za mu nafila. Masallaci ya cika, ya cika, ba a taɓa cika a masallacin Annabi kamar wannan ba. Ya fito ya sallah raka'a 20, sallama 10, ita ce asalin ta wannan ai kiyama lalle muke goma ba ake sallama biyar ba goma ake wa to duk ba tarawih ake ba, a'a wannan ana yin kiyamar laili ne tsayuwar dare. Annabi da ya gama sallar ya ga cikar ta ɓaci. Gobe wasu ma da haka in sha ba su gida ba, kuma sai biyu ba ake fitowa ya sallar. Aka cika aka annabi ya dama ta ga gidansa ta cikin gidansa ce. In leko ta kusa da ɗakin Aisha, Ga mutane sun fi jiya. Sai ya ja ƙofa ya rufe ya koma gida kawai. Ta ce ai sun cika, ce ƙyale su, kowa ya tafi gida ya sallah. Kar su ɗau gida ruwan su kawai su rinka sa sallah a gida ruwan su. Dare yayi, akwai wanda sai da asuba aka yi asuba da su a wajen wasu babban ba ko annabi zai fito. Sai fito ce jiya ku yi haƙuri, kun cika a masallaci, da Allah kowa ije gidansa yi sallarsa. Ku sallah a gidanku ta nafila tarawihi ya muku zo masallaci ku yi. Waye faɗa wanne ya zo da sallah shine annabi Muhammad. To sai aka daina yin ta gaba ɗaya a zamanin annabar da wannan da aka yi ba a kuma yin wata tarawihi ba. Sai da annabi ya fati. Abubakar aka ce Abubakar eh mutane sai su zauna a ƙofar gida in sun yi isha ba sa iya tarawihi, ka tattara mai ce annabin ya bata ni ne, ai ba zai yi ba. Da Abubakar ya fati sai na Umar sai aka kama shawara, ya Umar mutane kaza kaza ake to madalla da bid'atun ni'matun, madalla da bid'a amma mai kyau. Kajin da Umar ya kiranta wannan hadisi ma je ka ga Muwatta Malik ta Imamu na Malik ya kiranta bid'a waye Umar bin Khattabi ya ce madalla da wata sallah bid'a ni zan fara da ita. Yace ina Usman bin Affan, ya ce gani, ina Ali bin Abu Talib gani, ina Abdurrahman gani, ina Salmanu gani, ina Abu Zar gani. Itara su ce to annabi da ya mana tarawih ne bai kuma yi ba, amma muna hango baya so Allah ya wajabta mana ita. In Allah ya ce da annabi to ya wajabta a yi tarawih dole sai ka yi ta, ka san ko za a dafu. To sallah raka 20 inda aka sha ruwan nan, ai ka ga na babata wani wallahi ba zai ba. Allah ka sani wallahi ba zan iya yi ba. Wani ma da ya kwanta ya daidai a da wallahi. Ka gani? Sai.